Kimanin mutane 25 ne suka rasu sakamakon kamuwa da wata sabuwar cuta mai suna diphtheria, wadda take shafar hanci da maƙogwaro. Solace Base ta rawaito cewa cutar, wadda take kashe ƙananan yara, da aka fara gano ta a Kano a ƙarshen shekarar da ta gabata, kuma ana kula da waɗanda suka kamu da cutar a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da asibitin koyarwa na Aminu Kano. Ƙwararrun likitoci sun ce cutar diphtheria cuta ce mai tsanani da take shafar hanci da maƙogwaro da ake iya yin rigakafinta cikin sauƙi. Jaridar ta gano cewa an fara samun cutar ne daga ƙaramar hukumar Ungogo da ke Kano. A wata ganawa da jaridar Kadaura 24 ta yi da mai unguwar Bare-bari da ke ƙaramar hukumar Ungogo, ya ce a yankinsa kaɗai cutar ta hallaka mutane 11, a cewar bayanan ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da jaridar ta wallafa game da ɓullar cutar. An samu rahoton mutane 58 da ake zargin sun kamu da cutar, shida kuma an kwantar da su, sannan kuma marasa lafiya 25 sun mutu sakamakon kamuwa da cutar diphtheria a ranar 13 ga Janairu 2023. Wata majiya mai tushe ta shaida wa wannan jaridar cewa da samun labarin ɓullar cutar, nan da nan cibiyar yaƙi da cututtuka ta ƙasa NCDC ta tura jami'ai zuwa Kano domin samar da wani kwamiti da za su gudanar da bincike akan ɓullar cutar amai da gudawa, da bayar da tallafin fasaha da kuma sake farfaɗo da aikin cibiyar don magance matsalar.